Guduna ake yi, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Guduna Ake Yi, littafi na 8, za ku saurara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Yayin da a littafi na 7 muka dakata daidai inda son Imran na nan a makale da ita, zan kuma ci gaba da kasancewa tare da shi. Ƙarya kake yi Imran, ƙarya kake yi, ƙaryanka ta sha ƙarya. Ta faɗi haka ne cikin ihu da kuka, ta cilli da wayarta ta gefe, ta kife bisa gado tana kuka na takaici. Umma da ke tsaye a ƙofar ɗakin, tausayin Surayya ya ƙara shigarta. Ta ƙudiri aniyar samarwa ‘'yarta ta buƙata ɗaya dole cikin biyun da take nema, ko na rabuwa da Imran ko kuma na fasa auren karuwa kamar yadda take faɗi. A gurin muka dakata. Shin hakan zai faru ko ba zai faru ba? To masu saurare, ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Idan za ta faru za mu ji, idan ba za ta faru ba za mu ji. Saboda haka mu tafi mu gani zai faru ko ba zai faru ba. To a ci gaba da labarin, a haka dai ya tafi. To ta ƙarasa ta kamo Surayya ta riƙe a jikinta, Surayya ta ƙara maƙalƙale Umma tana ci gaba da kuka. Ƙila a zaune za su kwana a ranar. Shi kuwa Imran tsayawa ya yi da wayar yana ci gaba da jiyo sautin kukan Surayya, yanzu har muryan Umma yana jiyowa. Bai daina sauraron wayar ba har sai da kuɗin cikin wayar suka ƙare ta kashe kanta. Ya ajiye tashi gefe yana kallon ta yana tunanin menene abun yi. Sake yin ringin ɗin wayar ta yi ne ya sa shi ƙara wawuro wayan a yanzu wacce yake saka ta a rai. Yake tunani a galabaice ce, "Hello Maryam." Ta zaro ido cikin kiɗima tana faɗin, "What happened my man? Na ji ka wani iri. Me ke faruwa da kai don Allah gaya mini." Cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga damuwa saboda jin yanayin da Imran ke ciki. Ya haɗe yawu da ƙyar sannan ya ce, "Maryam, yau ita ce ranar da za ta taso miki da sauran ranakun baƙin cikin da suka gabata a gare ki, don duk wani da ya kasance nawa ya ƙi ki, ya guje ki, amma ba a kan abin da aka guje ki da farko ba, sai akan halinki da kika saka kanki na biyu, wato akan karuwanci dangina suke gudunki." Hankalin Maryam ya tashi, tsoro da firgici ya shige ta. Ta makalkale wayar tamkar wadda ta riƙe Imran din tana hawaye, ta kasa furta ko da kalma ɗaya ne, sai dai shekan kuka kake je ke tashi. "Maryam, kada ki damu, na yi miki alkawarin duk wuya ba zan guje ki ba. Na gaya miki tun ba yau ba, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Cikin muryar lallashi yake magana. Kuka ya ƙwace mata cikin ranta tana tunanin me yasa ta kasance cikin wahalalliyar rayuwa. Anya kuwa za ta ƙara jin daɗi a rayuwarta? Kuka ya ci gaba da fitowa daga bakinta. Ba shi da bakin da zai iya rarrashinta, don haka ya saurara yana jin kukan nata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ka san Allah Imran, ba zan yarda ba. Ba zan yarda a wannan lokacin ka guje ni ba. Zan yi duk abin da zan iya don ka zama nawa. Ba zan yarda ba. Na gaji da wannan wahalalliyar rayuwa. Ka jira ni zan zo Kano, za a yi duk wacce za a yi. Ka saurari ganina nan zuwa, wallahi gani nan zan zo. Ba zan yarda na rasa ka ba ko da zan mutu a haka. A'a Maryam, kada ki zo, ki bari zan zo." Ya faɗi haka ne cikin sauri, bata saurari abin da yake faɗi ba, ta kashe wayar. Imran ya dinga ƙoƙarin nemo Maryam don ya hana ta turowa garin Kano, don ya san ba ƙaramar rigima za ta ja masa ba, amma sam ya rasa layin sakamakon kashe wayar da ta yi gaba ɗaya. Cikin atamfa English ta shirya ta zura dogon hijab ɗinta na sallah. Cikin atamfa English ta shirya ta zura dogon hijab ɗinta na sallah, ta jawo takalmi mara tudu flat shoe ta saka. Har zuwa lokacin zuciyarta na ci gaba da tafarfasa tamkar an ɗaura ruwa a kan matafarfashin wuta. A karin ƙarshe da ta kai ƙofar zuciyarta sarai ta fara zayyana mata komai a cikinta. "Ina za ki Maryam? Idan kin je ki ce masa me? Ba kya tsaron abin da su Ismail da Baba Idi da Inna suka yi miki ya ƙara faruwa?" Ta zube tsakar ɗaki zaman ‘yan bore ta fara rera kuka. "A kan me rayuwa za ta yi min haka? Duk inda na je sai an guje ni. Me ne wa mutane ne? Eh, na yi karuwanci, na yi karuwancin ma ban tsira ba, na zama kamilan ma ban tsira ba. Why?
Ba ta da amsar wannan tambaya da ta wuce kuka. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi, dukkan wahala tana da ƙarshe, dukkan wanda ya roƙi Ubangiji wallahi shi mai amsawa ne. Maganganun Malam Liman suka bujiro mata daren da daɗi ɗinta ya rasu, yadda ta tana kuka tana tuna su. Tabbas shawarar Malam Liman kaɗai ta rage mata a cikin ranta. Ta miƙe tsaye tana faɗin, zan koma ga Allah, shine mai tsara rayuwata yadda ya so. Idan ina da rabon auren Imran zan aure shi, ta ayyana a zuciyarta. Daga nan ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala, ta dawo ta fara sallah tana gaya wa Allah buƙatunta. Tana karatu tana kuka. A haka ta yi raka'a 10. Bayan ta yi sallah ta zauna ta ci gaba da lazumi tana faɗin bismillahir rahmanir rahim, sai da ta yi 3,300 da guda 13, sannan ta cike da suratul yasin kafa 3. Sai ta ɗan ji sanyi cikin ranta, ta miƙe da carbi a hannunta tana ci gaba da kiran sallah tare da kiran Allah. Ta koma ga kan gadonta ta kwanta lamo tamkar mai bacci. A ƙarshen wannan labari zan ba ku sirrin Yasin, zuciyan Alƙur'ani mai girma. Sirrikan Yasin zan ba ku shi. Masu saurare a faɗin duniya, a duk inda kuke, zan ba ku sirrin Yasin daidai ya sanin abin da muka sani. Zan karanta muku shi yadda za ku yi amfani da shi da kuma amfaninta ga mamaci, ga mai rai, ga wacce take cikin damuwa, yara ƙanana. Kai ita fa zuciyar Alƙur'ani ce. Zan karanto muku sirrinta a ƙarshen wannan labari don jin yadda za ta kaya. Ko da ba a ƙarshe ba ma dai a cikin wannan labarin in Allah da zan kawo muku sirrin Yasin. Wannan kenan. To a ci gaba da labarin, sati uku ne a su uku ne a falon, sai Imran cikin cikon na huɗu. Malamin ya gama zayyana musu duk abin da ya faru. Alhaji Walid ne ya fara magana cikin zafi da yake saurin fushi ne da shi. Baka isa ba Imran, soyayyar da muke maka ba za ta saka mu ƙyale ka ka auri karuwa ba. Kana nufin ka zubar da darajar gidan nan kenan? Ƙarya kake yi. Idan aure kake so ka je ka nemo ko 'yar gidan waye, mu nan mu za mu tsaya maka, amma ban da karuwa. Ya ɗago da ido ya ce, ya Walid, ka fahimce ni, bani da niyyar ɓata zuri'ar mu akan wannan na auri Maryam. Tsaya na ba ku tarihinta za ku san ƙaddara ce ta kai ta ga haka. Ba mu so me za mu yi da labarin wata 'yar iska can. Alhaji Walid ya ƙara faɗi a hasale ta hanyar katse shi. Ya yi ƙwafa ya ce, ya dai gwada muku yadda muka yi da shi. Alhaji Musa shine mai sauƙin kai da haƙuri da sanin halayyar ɗan adam. Ya san tabbas tun da ɗan uwansa ya kafe akan wannan magana tabbas akwai babban dalili. Amma ya zai ba zai iya rushe maganar da manya suka gindaya masa ba. Don haka dole ya ba wa ɗan uwansa baki. Ya dubi Imran cikin sanyin murya ya ce, kaga Imran, komai na duniya a sannu ake bin sa. Abin da nake so da kai, ka je ka ci gaba da addu'a tun da kaga malam baya buƙatar wannan magana. Ba ni son yawan ɓacin ran da kake haddasa wa kanka da mu ma. Ka duba ka ga kusan wata guda ana abu ɗaya, aikinka ma ka ƙi komawa, ka yi haƙuri, ka ji ko ƙanina? Idan sai ƙara fidda ƙwalla cikin wata irin murya mai ban tausayi ya ce, ku fahimce ni yaya Musa, wallahi da malam ya ce bai yafe min ba idan na aure Maryam, na haƙura har abada. Sai dai ina so ku saurara ku ji labarin wannan yarinya, a bar tausaya mata ce. Malam ne ya yi saurin faɗin, Imran, ban ce maka ba na son jin wannan labari ba, amma ba a yanzu ba. Ina so ka je ka kwantar da hankalinka, duk sanda na shirya zan neme ka, ka ji ko? Ya ƙarasa magana da rarrashi. Daga nan kuma sai kuka ya koma yi masa nasiha. San bai jin zai iya haƙura da Maryam a zuciyarsa, duk da irin nasihar da za su yi masa kuwa, sai dai zai yi ƙoƙarin ya nuna a fili ya rabu da ita saboda yi wa iyayensa biyayya. Da ƙyar ya iya miƙewa yana rangaji tamkar wanda ya sha ya bugu. Ya fice daga falon. ‘Yan uwansa da mahaifinsa suka zuba masa ido suna kallon ikon Allah. A yanzu dukkansu tausayi yake ba su, amma ba za su iya lamuncewa da buƙatarsa ta auren karuwa ba. Malam ne kaɗai ya ce, zan ci gaba da yi maka addu'a autana.
Tana kwance ita malamo bisa gado, abin duniya gaba ɗaya ya biya ishe ta. Ita gani take yi abin kunya ne wai yau Imran ne ke son wata har ya tashi hankalin shi a kanta, alhalin tana nan da ranta. Kuka ta ji ya ƙwace mata, ta dukar da kanta ƙasa cikin filo ta ci gaba da kukanta mai narkar da zuciya matuƙar kana sauraro. Ƙarar da waya take ce ta ba ta damar ɗaga kanta, ta jawo wayar ta ƙara ta kara bisa kunninta. Bayan ta ga sunan mai bugo wayar, "Hello, Anti Zubaida." "Eh, ina kwance ne." "Wai ke har yanzu ba za ki cire damuwa daga ranki ba, Surayya? Yadda nake jin muryarki kuka ma kike yanzu haka." Kukan ya ƙwace mata, cikin kuka ta ce, "Anti, wai jibi za mu koma Abuja da Imran. Ni ko bani son komawa, don a tsarin gwara mu rabu da tunda baya so na yanzu." Ke wuya ce wallahi. Waye ce miki baya son ki a yanzu? Da baya son ki ya ki sakin ki bayan zaɓin da kika bashi? Ki kwantar da hankalinki, zan zo yanzu, za mu taho nan gidana. Akwai wasu abubuwa da zan yi miki na jawo hankalin mijinki zuwa gare ki, kin ji? Za ki saka Imran ya mance da kowa a duniya, kin ji ko? Ta amsa da to anti, sai kin zo. Ta kashe wayar game da komawa ta kwanta. Me za ta yi wa Imran ne wanda ba ta yi masa a da ba? Har yau kowa ya kasa ganewa, duk da ta yi a banza ba zai daina son Maryam ba. Tana nan zaune ta juyo muryar Anti Zubaida suna gaisawa da Umma. Tana sanar da Umman cewa za su tafi can gidanta da Surayya. Umma ta ce babu komai. Tun kafin Anti Zubaida ta shigo ɗakin ta gama kintsa kayanta a cikin yar jaka. Don haka Anti Zubaida na shiga ta ɗauki jakar suka yi wasu Umma sallama suka fice. Anti Zubaida na fita suka hau mota, ta kama tuka mota, yayin da ita kuma Surayya ke bata labari har suka kai gidanta. Bayan sun shiga ne Surayya ke tambayar Anti Uncle Salisu. Anti ta amsa da tun shekaran jiya ya tafi Abuja, ina tsammanin sai jibi zai dawo. Anti Zubaida ta zaunar da ita bayan sun gama cin abinci ta fara koya mata wasu abubuwa. Da farko ina so ki gane masifar da kishin da kike nunawa ba za su taɓa juyo miki da hankalin Imran zuwa gare ki ba. Dan na lura yana son wannan yarinya, akwai kuma wani abu da yake fisgarsa a gare ta. Don haka nake son ki fara cire kishi daga al'amarinki, don shi ne abu na farko da zai miki cikas a bisa duk wata kissar da zaki wa mijinki. Sai na biyu, na san kin iya kwalliya Surayya, to ina so ki ƙara a kan ta da. Kayanki na zaman tsakar gida su kasance daga riga da wando sai irin mini skirt ɗin nan. Ban yadda ki dinga saka kaya masu nauyi a gida ba, sannan ya zama kayan da zaki kwanta barci da su na zaman gida da bambanci. Akwai rigunan barci da na siyo miki kusan guda 20, zan baki ki tafi da su. Sai kuma kwalliyar jiki, akwai mayuka masu ƙara taushin fata da ƙara fito da kyan mace. Ya dace duk bayan sati 3 ki dinga zuwa kina siyo cosmetics, amma fa banda masu bleaching, masu dai ɗan gyara fata, turarukai masu zama masu kyau da ƙamshi na ɗaukar hankali. Akwai bambanci tsakanin turaren kwanciyar bacci da na zaman gida. Wanka zai zama kullum sai ko sau 3 ko kuma fiye da haka, na safe, na rana, na kwanciya bacci. Girki yana ɗaya daga cikin abubuwa da za ki jawo hankalin mijinki da shi. Na san kin iya girki, don a kan shi ma kika yi digiri ɗinki, wato catering. Amma kada ki zaƙi ga na bature, ki dinga sirkawa da namu na gado, wato na gargajiya, kamar su tuwon shinkafa, dambun masara, ɗan wake, funkasau, sinasir da dai sauransu. Game da yadda ake haɗa ruwan lemo kuwa, na san ke gwana ce, don ke ce kika koya min komai a harkar ruwan lemo. Sai gyaran gida, na san kina da 'yan aiki masu gyara miki gida, to ki ƙara musu kaimi gurin gyaran gidanki. Hatta Jiniyo zai dinga kasancewa cikin gyara yadda babansa zai so ɗaukarsa koda da yaushe ya zo ya same shi cikin tsafta, yadda zai ɗauke shi ya sa shi kowace kalan sutura ne a jikin shi. Kula da shimfiɗa da gyarawa zuwa banɗaki, wannan sun fi komai muhimmanci a gyaran muhalli. Haka ne, maganan ki gaskiya, antinmu. Akwai kallo, Kallon da zaki wa mijinki ya bambanta da na kowa. Da tafiya idan yana nan sai ki dinga takawa a hankali, kina rangaji, ki sake ki zauna da tafiya kawai kawai dai kawai dai. Wayyo Allah, wa ke kira na a waya? Akwai tafiyar da zai sa mijinki shagaltu da kallonki, wannan kenan. Sai kuma babban jigo wanda ya kasance babba a yanayin rayuwar aure, wato kwanciya. Ki iya sallo gurin kwanciyarki da mijinki, kada ki ce wai kina jin kunya. Abun da 'yan iska suka iya ne suke sace zuciyar mazajenmu. Akwai littattafai da dama da suka yi magana akan wannan salon kwanciya. Kafin ku kai ga kwanciya ma akwai irin abin da zaki wanda zai ja hankalin mijinki kanki. Zaki lura da me ya fi so a jikinki, zaki lura ki dinga nuna masa a duk sanda kuka keɓe. Zan rabu miki irin yadda salon kwanciya da miji suke sai na zauna sosai. Akwai kuma sinadaran da za mu dinga gyara jikinmu da su wanda suke sanya mace ni'ima, kamar haɗa tukudi da sauran magunguna ni'imta jiki tare da. Suka miƙe suka fice. Dama tuni Anti Zubaida ta san an aka ta sa aka wanke mata geronta, an ɗan soya sama-sama, don haka sai ta saka shi a cikin turmi ta ɗora taɓarya a kai. Ta dubi Sarayya, kada ki ce ke matar wani ce ba za ki yi daka ba, muddin baki da wannan ni'imar ke banza ce a gurin wani, ko kuma ki saka 'yar aikinki ta daka miki. Ta ɗauko ɓararren dabino cikin kwanon sha ta zuba a kan geron, ta kawo cikui shi ma ta zuba. Akwai haƙƙin daka shi ma cikin leda. Tsaya tukun mu zuba da kyau, dan na san yanzu za a fara Sadiq ka ce kaza ka ce kaza, mu koma. Ta ɗauko ɓararren dabino cikin kwanon sha ta zuba a kan geron, ta kawo cikui shi ma ta zuba a haƙin, ta zuba a ciki. Akwai haƙin daka shi. Mene haƙin daka shi ɗin? To shi ma haƙin daka shi ɗin ko menene wanda ban san shi ba, ko kun san shi, haƙin daka shi. Shi ma a cikin leda ta zuba shi a kai. Sai garin ayarta da ta daka ta tankaɗe bayan ta shanya ayar shi ma ta zuba. Ta kawo madara ta gari ta zuba a kai. Ta ɗauko waus garin maganin su ma ta zuba, ta hau dakawa kankace mai har garin sun gama da kuwa su duka sun haɗu guri guda. Ta ɗauko kindirmo mara tsami wanda ta surka da ruwan rake da zuma mai kyau, ta gutsuro tukudin ta zuba a kanta, ta hau damawa kamar yadda ake dama fura. Sai da suka gama shanyewa tare sannan suka kama tankaɗe kumasi. Bayan sun gama da suka cure shi da zuma shi ma aka sanya a cikin wata 'yan roba mai murfi. Ta ɗauko mata wani mai kama da makilin ta nuna mata yadda ake amfani da shi. Au, na manta ba mu yi maganar shebin ba. Akwai shebin power, in shebin powder da na siyo miki, ita ma duk ƙarshen wata zaki amfani da ita, kin ji ko? Ta amsa da to anti. Ta ci gaba, akwai kuma rubutu na farin jini da ƙara neman ƙaunar miji da za ku dinga yi duk sanda zaki bashi, duk sanda zaki bashi, wato ki karanta wannan. Ki karanta wannan aya kamar haka: wazallal na halahum faminha rakubahum wa minha ya'kulun. Sau 7 ki tofa, sannan sai ki ce, ya Allah ka ƙara soyayya ta tsakanina da Imran mai ɗorewa har abada. Sai abubuwa na ƙarshe waɗanda su ne ginshikin aure: haƙuri, juriya, riƙon amana da kau da kai akan komai. Duk zan yi miki bayani cikin takardar.
Sarayya ta ji daɗi har cikin ranta don gaskiya ta ƙaru sosai. Dama anti ta ce za ta rubuta mata ragowar da ba don kada anti ta ga rashin kunyarta ba, ai da za ta ce a gaya mata yanzu nan. Amma ba za ta yi faɗi ba, dole ta haƙura har anti ta aiko mata da takardar da kanta. Daga nan suka koma gidan anti Zubaida, ta saka takudin da kindirmon nan mai haɗi da zuma da ruwan rake a firij. Suka koma ɗaki, ta ci gaba da yi mata nasihohi da ƙara koyar da ita hanyar sace mijinta tamkar yadda za ka sace. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 ya isa gidan anti Zubaida, ya yi ajiyar zuciya game da faɗin Allah ya sa dai tana nan. Gida na huɗu kenan ya je ana cewa ba ta nan. Gashi umman shi fushi take yi da shi, ta ƙi gaya mishi inda ta tafi, cewa ta yi bata sani ba da ya tambaye ta. Ya fito ya kulle motar, kai tsaye ya nufi cikin gidan. Bayan sun gaisa da mai gadin, a babban falo ya tadda anti Zubaida tana kallo, ya gaishe ta cikin sakin fuska, ta amsa masa. Ya so sake ya game da faɗin, "Babba ta zo nan kenan ba kenan, wa kenan?" Ta tambaye shi. To, irin wannan sarkewar murya kamar mara gaskiya kai da matarka. Yayi murmushi, "Sarayya nake nufi." Ta yi dariya game da miƙewa tana faɗin, "Bari na kirawo maka ita. Allah ya sa dai ba ta yi barci ba." Wani sanyin daɗi ya ji ya ziyarci cikin ransa, ya koma ya jingina jikin kujera, ya ƙagu ta fito ya ganta ko ya ji sanyi a cikin ransa. Akwai abu guda biyu da ke tafasa a cikin ransa. Sanda bai ga Maryam ko Surayya ba, gaba ɗaya ji yake hankalinsa na tashi. Ganin ɗaya a cikin su yakan sa ɗaya ya daina zugi daga cikin zuciyarsa wasu ɓangaren. Wani lokaci ganin ɗayan yakan mantar da shi ɗaya zugun. To yana sha'awar a ce son Surayya ya rinjayi wannan rayuwar baƙin ciki ko don ya huta da masifar da zuciyar shi ke damunsa da ita. Amma shi kansa ya san ba zai iya roƙon Allah ya cire masa son Maryam ba, don Maryam abar so ce kuma abar tausayawa ce, kuma aurenta wani abu ne na daban. Ya yi alkawarin dai zai ci gaba da rarrashin zuciyar shi, idan ta haƙura to shi kenan, idan kuma bata haƙura ba ita ce za ta yanke wa kanta hukunci na ƙarshe da zai fishe ta. Ya yi ajiyar zuciya, "Allah kai ne gatana," ya faɗa a wahalce cikin muryar da shashiya. Ƙamshin da ya ji ne ya sa shi saurin ɗago kai yana duban ta. Tana sanye da riga da siket na atamfa Holland, ɗinkin ya kama ta sosai. Ta tare gashin kanta cikin ban, ta ɗora ɗan kwali a kai. Suna haɗa ido wani irin yar ya ji a jikinsa. Tsikar jikinsa ta fara miƙewa, shauƙi da so da ƙauna suka gauraya gaba ɗaya a cikin ransa. Ta zauna a kujerar da ke kallonsa cikin sallanta na yanga ta ce, "Imran ɗina, ya kake?" Ya yi ƙoƙarin rufe bakinsa ya ce, "Sarayya kenan, ‘yar bori, kin san Allah ina matuƙar son ganin ki, amma ina tsoron cin zarafin da zaki min. Yanzu haka shahada na yi na zo gare ki saboda yadda zuciyata take a zazzala ta da son ganin ki. Me zai hana ki amince min, my lovely wife?" Ya ƙarasa magana cikin rarashi. Idan ta ya ci ko da ƙwalla tsabagen ɗaci da take ji a cikin ranta. Yayin da zuciyarta ta karya, wai duk da gaske Imran santa yake ko kuma yaudara ce yake so ya yi mata irin ta 'yan maza? To gashi har yau da ita ta haihu yana ci gaba da nuna soyayyarsa da maitar santa. Da gaske kenan? Zuciyarta ta karya, kuka ya ƙwace mata. Ya dafe kai yana faɗin, "Sarayya, har cikin raina ba na son kukanki, ki yadda ina son ki, come on my lovely wife." Ya ware hannuwansa ya ɗago yana kallonta. Ta ɗago ta kalle shi, sun mijinta ya ƙara shigarta, ta miƙe cikin sassarfa ta shigo cikin hannuwan Imran, ya maida ya rufe ta. Kuka ta ci gaba da yi mai ratsa zuciya. Ya saka harshensa yana lasar hawayenta har sai da ta daina kukan. Ya leƙa cikin kunnenta da bakin shi ya ce, "Ina son ki Sarayya, wallahi bani da niyyar cutar da ke. Ki yarda da ni, ki yarda da yadda kika same ni, yi ne na Allah. Na rasa yadda zan yi da kaina, ke ce za ki mantar da ni komai. Ki riƙe ni riƙon gaskiya da haƙuri." Hawayensa ya fara zubowa a gefen fuskarsa, ta riƙo shi sosai a jikinta tana ci gaba da kuka tana faɗin, "Ka yi haƙuri mijina, wallahi ina son ka.
Zan ci gaba da rungumar ƙaunarka a raina har ƙarshen rayuwata. Maganar ta yi masa daɗi sosai, ya kwanto da ita bisa ƙirjinsa ya fara shafar bayanta yana shinshina gashin kanta. Jikinta ya ɗauki rawa, son Imran ya ƙara shigarta tamkar yadda iska ke shigan jikin mutum idan bai da tufafi. Ta riƙo shi sosai a jikinta tamkar za su haɗe guri guda su zama abu ɗaya. Haka suka ci gaba da murza junansu suna makale kawai tsakar ɗakin fara, duk kawai gaba ɗaya sun manta inda ma suke da duniyar da suke. Sun ɗauki kusan awa ɗaya suna gogawa juna. Surayya ce ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nasa, ya maƙalo ta sosai yana faɗin, "Banni na gogi albarkar da ke tare da ke matata." Cikin wata ruɗaɗɗiyar murya yake magana, "Imran, a gidan mutane muke fa, dubi agogo, after 12." Ta zare jikinta ta koma gefe tana mai da numfarfashi. Shi ko jikin kujera ya koma ya naɗe hannu, idonsa ya lumshe, ya yi ƙoƙarin buɗe idonsa wanda ya sauya kala zuwa ja. Ya ce, "Za ki raka ni unguwa, Surayya, yanzu?" Ta yi shiru bata dai ce komai ba. To me za ta faɗa bayan ita ma tana hannu? Ya miƙe cikin sanyin jiki yana faɗin, "Ina jiran ki a mota." Bai saurari abin da za ta ce bai fice. Ta yi shiru tana tunanin abun yi, don ta jiniyo ta san mai sauƙi ne tun da ya yaye kansa baya shan nono yanzu. Ta san zai zauna gurin nani ɗinsa. Anti Zubaida kawai take ji ya za ta yi ta iya gaya mata za ta bi Imran unguwa. Ta nufi cikin ɗakin, jikinta babu ƙwari, ita ma a yanzu tana son kyautata wa mijinta ko don ta mantar da shi wa ce Maryam. Tana isa ɗakin ta tarar da Anti Zubaida tana sallar shafa'i da witiri. Ta zauna gefen gado ta yi tagumi. Anti Zubaida tana idar da sallah ta kai kallonta ga 'yar tata game da karanta abun da ke ranta, don haka ta yi saurin cewa, Ya dace yau ki bi mijinki ku kwana, don kin san aljannarki tana ga yi masa biyayya. Wani daɗi ta ji ya tsarga a cikin ranta, gaba ɗaya ta ji kamar wacce ta karanci abun da ke ranta. Ta kalli Anti Zubaida cikin kunya tana dariya ƙasa-ƙasa. A ranta tana godiya ga Allah da ya sa anti ta kasance mace wayayya. Anti Zubaida ce ta haɗa mata ‘'yan kayan da za ta yi amfani da su cikin jaka. Daga nan ta miƙa mata wasu kayan mata ce ta ce, "Shiga ban ɗaki ki gyara kanki." Minti 10 ta fito ta ce, "Na gama, anti." "Yawwa ‘yata, Allah ya tashe mu lafiya. Ina so dai ki mantar da Imran ko wace ce Maryam." Ta saki dariya game da rufe fuska ta fice a guje, har ya ƙagu da jiranta, ya mazaci ba za ta zo ba. Can ya hango ta tana tafe tana rangaje tamkar wacce ake. Daɗi ya ishe shi, ya buɗe motar ya saurin taro ta, ya buɗe mata gurin zamanta, sannan ya koma ya zauna a nashi gurin. Kana a hankali ya driving motar suka fice daga gidan. Gidan su Kwairanga Road ya wuce. Tun bayan da ya gama fakin ya yi saurin zagayowa ya kamo ta ya manne ta a gefen kafaɗarsa suka shige cikin gidan. A gadonsu suka yada zango, tana rungume a ƙirjinsa ya ce, "Ki yadda mu koma Abuja gobe, my sweetie." "Abin da ka ce shi za a yi." Ya ƙara riƙo ta yana faɗin, "Godiya nake yi, mai sona." To, tabbas shiga tsakanin mata da miji babban haɗari ne. Sun yi ƙoƙarin ƙara shiga da salon da zai gamsar da su. Watanni da suka yi ba su haɗu ba, sai suke jin tamkar shekaru suka kwashe. Kai, kai, ba fa watanni ba ne, kwanaki ne. To. Tana zaune ta zuba wa wayar ta ido, kusan sau 20 kenan ta kira wa Imran amma ya ƙi ɗaukar wayar. Alhali yana jin wayar na ringin, hakan na nuna mata cewar tabbas ya guje ta shi ma kenan. Hawaye suka zubo daga idonta, ta sa gefen hijabinta ta goge. Ranta ya ƙara ɓaci da ta tuno da zuwan Samiya jiya, yadda ta dage akan dole sai ta maida ta ruwa. Sun kusan kwashe kusan awa 2 suna dirama. Daga ƙarshe Samiya ta yi alƙawarin ba za ta ƙara zuwa inda take ba muddin ta ce za ta ci gaba da zaman gidan. Ita kuwa ta yi murna da hakan, don cewa ta yi, "Zan fi kowa farin ciki idan aka ce kin rabu da ni, Daman bariki ce ta haɗa mu, to tun da na barta ya zama har wanda cikinta ta haɗa mu dole ne na bar su. Kuka ya sau ƙwace mata lokacin da ta tuno kallon da Samiya ta yi mata, sai wata rana ta fice. A yanzu ta kasance ba ta da kowa, daman Samiya ce kaɗai ta rage mata, to ita ma a yau ta guje ta. Allah ba zai ƙi ka ba muddin kina tare da shi. Zuciyarta ta sanar da ita haka, ta miƙe jikin kujerar tana faɗin, na zama bani da kowa sai Allah, kai ne za ka zame min komai. Ringin da waya take yi ne ya ba ta damar miƙewa, ta san message, don haka inbox ɗinta ta buɗe, sunan wanda ta gani ne ya saka ta ajiye zuciya, ta koma ta kwanta tana karanta kamar haka: Some friends are separated by time, some are separated by difference, some by distance, but no matter how far you are or how different we may be, you will always be a friend to me. Saƙon ya sanyaya mata rai sosai, ta lumshe idanu yayin da hawaye ke gangarowa daga idonta. Ta dafe ƙirjinta da ke jin tamkar zai fashe mata saboda bugu da yake cikin bugu mai tsanani. Cikin shekar kuka ta ce, na gode Imran, zan ci gaba da riƙon saƙonka a raina, wallahi ba a halicci son da za yi mai naka cikin raina ba. Kai ne mai so na, ka so ni kamar yadda nake son ka. Kukan da take yi ba zai bari ta iya ƙarasa abun da ke bakinta ba. Ta kife akan kujera ta ci gaba da kukanta, da hawaye yana ƙarewa, da tuni nata ya ƙare saboda kukan da ta kasance kullum shine abincinta. Ƙarar da wayarta take yi ne ya ba ta damar ɗagowa ta ƙara duba akwatin saƙon wayar, wani saƙo ne ya shigo. You always smile. You never say no. You never hurt. Bata iya kai ƙarshen karatun ba ta rufe wayar tana faɗin, zan yi maka dariya masoyina, sai ranar da na saka ka cikin idona. Daure na ganka ko muryar ka san mini na ji dan Allah koya take. Daure ka ɗaga waya ko na ji sanyi a cikin raina, ya masoyi. Ƙarar ringin da wayar ta sake yi ne ya ƙara sa ta ta ɗago ta ƙara buɗewa. Mu haɗu a intanet yanzu. Maryam ta yi saurin dirowa ƙasa tana murna sun jin abun da zai ce, ta haye sama. Sannan ta nufi kwamfuta ɗinta ta fara haɗawa da modem ɗinta domin nemo abun santa. Shi ma yana can zaune bisa kujera ya saka tasa kwamfuta ɗin a gaba yana aika mata da saƙo. Ɗan Liti ya turo ƙofar ya shigo yana riƙe da sigari a hannunsa. Ganin halin farin cikin da abokinsa ke ciki ya ba shi mamaki, don sun kwana biyu rabonsu da su ga farin cikinsa. Ya koma gefe ya rakuɓe da bango ya ci gaba da zuƙar sigarin shi yana kallon Imran. Bayaninsa ta fara karantawa kamar haka: ina son mu kasance tare a irin wannan lokacin. Jin muryarki ko ganinki ya fi komai a gona, sai dai ina jin tsoron fushin mahaifana. Kada ki yi tsammanin na daina son ki, har yau kina nan da rabin zuciyata kamar yadda Surayya ke da rabin. Ba shakka Surayya tana ƙoƙarin kyautata min, amma hakan ya kasa saka ni mantawa da ke. Akwai abubuwa da dama da nake ji game da ke, amma ba zan iya bayyana su ba. Me kike ji game da ni, Maryam? Dan Allah ki faɗa min. Ta yi murmushi bayan ta gama karantawa ta fara ƙoƙarin bashi amsa ita ma kamar haka. Kana da gata akan Maryam, kana da mata, kana da iyaye masu son ka, kana da ƴaƴan ƴan uwa. Maryam bata da kowa da ya wuce sanka, wanda shi ma yanzu sai dai ta ji shi a cikin ranta. Ta kinsima shi bata da ikon ganinka sai dai a hoto. Don haka Maryam ta fi ka jin komai na baƙin ciki a yanzu. A yanzu a haka ni kaɗai nake, bani da kowa, kowa ya guje ni. Kuka ya ƙwace mata, amma hakan bai hana ta ci gaba da saƙon ba.
Wallahi ba zan saba alƙawarin son ka ba har ƙarshen duniya. Sai dai zan ci gaba da zama a cikin baƙin ciki da tashin hankali. Wannan shine abin da nake ji a raina. Bayan ya karanta ya dawo mata da amsa kamar haka: Maryam, kowa ya guje ki banda wanda ya halicce ki, tabbas shi yana son ki. Gani ni ma ina son ki. Kada ki ci gaba da saka zuciyarki cikin fushi. Na fi so ki koma ga Allah, ki ci gaba da addu'a. Kada ki manta dukkan mumini yana tare da rahamar Allah muddin yana tare da bin dokokin Allah. Ki riƙe salatin Annabi don shi mai yaye bakin ciki ne da ayar Alƙur'ani. Ki ci gaba da ambatan Allah dare da rana, shi ɗin sami'ud du'a'i ne. Zan so ki kasance cikin walwala duk ran da zan ganki, so na ganki ki cikin ni'ima da ƙoshin lafiya tare da kwanciyar hankali. Ki ci gaba da kular min da kanki, dukkan tsanani yana tare da sauƙi Maryam. Wannan saƙon ya yi matuƙar sanyaya mata rai. Bata san sadda murmushi ya suɓuce mata ba. Za ta ci gaba da yin abin da ya ce. Insha Allahu amsar ƙarshe za ta bashi don kada ta hana shi aiki. Na gode Imran, ka ci gaba da aikinka, zan yi duk abin da ka ce da ikon Allah. Abu ɗaya nake so a gunka, ka dinga yi min saƙo duk dare wanda zai dinga taya ni bacci. Bani da buƙatar amsar ka, ka ci gaba da aikinka. Ka yi dariya idan ka gama karantawa, ni ma ina cikin farin ciki, dariya nake yi. Tamkar mahaukaci ya koma yin dariya tare da ƙarshen saƙon, sai ya saki dariya har da dukan teburin yana faɗin, ba zan guje ki ba har abada, ina tare da ke. Ya juyo yana duban ɗan Liti cikin mamaki dan bai san sadda ya shigo ba. Ya tashi daga kujerar ya nufi teburinsa ya zauna, yana fuskantar ɗan Liti da ke zaune yana ci gaba da shubu sha kawai. Ka rabu da wannan yarinyar don Allah, idan kana ganin tana da kyau ne, to na yi maka alkawarin kawo maka 'yan mata 10 a daren yau waɗanda suka dama ta kyau da iya harka. Bari in gaya ma abokina. Haka Imran kamar ba namiji ba, kalle ka fa, ka ɗora wa kanka wahala haka kurum bayan kullum ƙara halitto mana karuwai ake yi. Dole tsin banza dole tsin gobe, wace ce kuma ita? Ka zo yau ka ga sababbin halittu masu ji da kansu. Imran ya yi murmushi sannan ya ce, har yau kai wawa ne tun da baka san so ba. Ina kuma yi maka addu'a Allah ya haɗa ka da ciwon so, a sannan ne za ka gano abin da nake ji. Kada ka yi tsammanin son da nake yi wa Maryam wai so ne na iskanci. Kai ne babban shaiɗan. Ai, kai ne babban shaidar da zai ba da tabbacin lokacin ina kan ganiyar neman mata. Ba ni da wata karuwa da idan ta daɗe na yi sati 4 muna goga juna. To tun da ka ga na dafe wa Maryam, ka san akwai babban dalili. Akwai kuma wani abu da nake ji game da Maryam. Haɗuwata da ita ne ya yi sanadiyan daina harkan barikina. Ita ma haɗuwata da ni ne ya sa ta daina aikin alfasha. Don haka ko da ba mu auri juna ba, mun ci ribar soyayyar mu tun da ta kai mu ga shirya. Maganar sababbin halittu da kake yi kai suka dama. Don ni Allah ya shirye ni, kai ma zan ci gaba da yi maka addu'a Allah ya ganar da kai. Amma ina baka shawara da ka gwada yin soyayya ta Allah, za ka tsinci kanka. Cikin farin ciki da rabuwa da wannan muguwar harka ɗan Liti. Ɗan Liti ya yi dariya har da shiɗewa cikin dariyar ya ce, wallahi kana burge ni Imran. Duk sanda ka so wani hali kana iya riƙe shi sosai. A sanda ka ɗaukaki bariki ka yi mata hidima da jikinka da kuɗinka. Don haka ko bayan barinka bariki ba za a taɓa mantawa da kai ba. A yau kuma ka ɗaukaki son wata ka ɗora a ranka, na san shi ma za a jajirce. Za ka jajirce kuma har sai ka yi fashin a haka. To ina taya ka addu'a. Ya miƙe, abu ɗaya zan baka shawara, kada ka bari kyawawan matan nan su hana ka aikinka. Ni dai a guri na ban ɗauki mace a bakin komai ba da ta wuce a bar holewa. Ya fice yana ƙara ƙoƙarin kunna wata tabar yana faɗin, zan dinga zagayowa muna tattaunawa don ina son irin waɗannan hirar Imran abokina. Imran ya yaƙi yana faɗin, shege, ni dai addu'a nake maka Allah ya shirya ka. Bani da son Ka dawwama a cikin wannan harka. Ya ɗan juyo yana dariya ƙasa ƙasa, ya cire hannuwan shi guda biyu ya ce, saura shekaru haka na tuba. Shekaru 2 kenan. A kai 10 hannu duka. Da haka ya fice yana dariya. Imran ya girgiza kai yana faɗin, Allah ya shirye ka ɗan liti. Tun daga farfajiyar gidan ya ci karo da Jiniyo yana takawa da ƙyar yana faɗuwa. Nanin shi ne tana dariya da tsokanarsa, shi kuma yana bangale baki yana dariya. Ya yi saurin sure shi yana faɗin, good my boy Jiniyo. Ya ɗauki sowa ganin abbansa ya hau gwaranci ya dinga yi. Ya ɓata mintuna da yawa yana biye wa ɗan, daga ƙarshe miƙa wa nane shi ya nufi cikin gida. Tun daga ƙofar gida ya fara shaƙar ƙamshin turaren wuta. Zuciyar shi ta yi wani irin fari, ya ƙarasa cikin falon amma bai ganta ba. Kai tsaye ya wuce kicin bayan ya ajiye 'yar briefcase ɗin shi. Tana tsaye tana har haɗa girki, riga da wando ne a jikinta wanda mai tsantsi ne ya kama ta sosai, sai rigar da ta kasance kamar 'yar falmara. Ta haɗe gashinta guri guda ta ba da himma ga aikinta. Ya lallaɓa a hankali ya sumbaci ƙugunta wanda rigar ba ta rufe shi ba. Ta yi saurin daka tsalle tana ihun firgita. Ya yi saurin riƙo ta yana faɗin, ni ne fasarayya. Ta yi fushin wasa, ta hau dukansa, sai suka fice yana gudu tana bin shi. A haka suka kai har falo, ya faɗa jikin kujera three-seater. Ta bi shi ta turmushe shi tana duka cikin kissa. Ya yi ƙoƙarin yi mata cakulkuli wanda ya sa ta yin saurin ɗaga shi tana dariya, don ba ta son cakulkuli ko kaɗan. Ya riƙo ta yana dariya shi ma game da faɗin, aikin kawo kanki, babu inda za ki koma kuma. Ta san halinsa sarai da gaske yake, don haka ta fara ba shi haƙuri cikin kisa wa ita mai wayo. Na fi ki wayo, na ƙi ɗin, ya ce mata bayan ya ɗago ta sun miƙe kenan. To me kake so? Ta tambaya bayan ta sallama. Ya kamo kunninta ya raɗa mata. Ta yi saurin maƙalƙale shi tana dariya wai ita ya bata kunya. Ba zan ga idonka ba, kunyarka nake ji. Ai kuwa ƙarya kike. Ya fara ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa yana neman fuskarta, ya ƙara malƙale shi tana dariya. Amma sai da ya yi ƙoƙarin nemo fuskar tata ya mai da hannunta baya ya riƙe da hannu ɗaya. Ai ta rintsa ido tana dariya wai ita dole ba za ta haɗa ido da shi ba. Ya tsaya yana kallon ta, kallon da take ƙara shigar ransa. Ya kai bakinsa yana lasar idon nata yana faɗa mata wasu kalamai irin nasu su kaɗai. Kunya ta rufe ta, ta rintsa idon ta gam tana dariya. Misalin ƙarfe 11 dare sun kammala da komai, barci ya ɗauki Surayya. Ya zame jikinsa a hankali ya nufi kwamfuta ya fara kunnawa. Cikin sa'a kuwa ya tarar da ita tana ƙoƙarin turo saƙonta. Na san kana tsaka da barci a yanzu, ka yi haƙuri, na san yanzu na fara isar ka. Na zame maka tamkar ƙaya, kada ka ga laifina, so na ne ya min da baibayi a hana ni, son ka ne ya mini da baibayi ya hana ni aiwatar da komai. Babu abin da nake so illa na kasance da kai. Ce min wani abu ko na ƙara samun relief cikin mind ɗina, Imran. Takan yi amfani da kalamai masu kashe masa jiki, masu ƙara tura shi ga ramin santa. Tsananin tausayinta ya fi komai cin ran shi. A ganin shi, shi kaɗai ya rage mata gata, me zai ce wanda zai faranta mata rai? Ya ɗora hannunsa bisa keyboard ya fara mai da martani kamar haka: Ina son ki, ina tausayin ki, ina fatan zama ki zama tawa. Zan ci gaba da baki kafaɗa ta a kowane hali. Zan ci gaba da baki hannuna ki haye ki zauna ki huta. Ba zan amince da ɓacin ranki ba. Ina nan ina burin son ki na ko wani irin buƙatuwa da jin muryarki, balle kallonki mai kwantar da raina cikin natsuwa. Zan zame miki gata, zan nuna miki so. Addu'a ta har kullum Allah ya sanya mana sauƙi cikin al'amuranmu.
Zan ci gaba da kewarki har sai ranar da na ganki, Maryam ɗina. Ta ƙarasa maimaita karatun kusan sau 10, ta kasa gogewa balle ta aika masa da amsa. Ta san yana can yana jiran reply, gwara ta ce wani abu. Na gode Imran, ko ba ka aure ni ba na gano kana so na, kai kaɗai ne kai min irin wannan son da nake buƙata. A tunanina duk cikin maza babu nagari, ashe kai ne za ka nuna min ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Kullum ina sallah cikin dare ina roƙon Allah ya haɗa ni da mai sona da ƙaunata tsakaninsa da Allah. Tabbas mafarkinmu zai kasance da ikon Allah. Ka kwantar da hankalinka, ka kwanta ka huta, ka ba wa matarka haƙƙinta, ba ni so na zame muku matsala. Sai da safe. Ya murmushi cikin kwanciyar hankali. Idan so samu ne ya ƙyale ta haka ta huta, amma yana buƙatar ƙara cewa wani abu, don haka ya fara rubutu kamar haka. Maryama na, ina son ki saboda iya maganar ki. Na miki alƙawarin so na. Shishshekar kukan da ya ji daga bayan shi ya sa shi juyawa cikin kiɗima. Tana zaune bayan shi bisa kujerar roba irin wacce yake kai. San bai san ta tashi ba, bai san ta zo kusa da shi ba. Hankalinsa ya yi gaba bejin koda motsinta, ya yi saurin kashe soket ɗin, ya rufe jikin shi, ya yi sanyi ƙalau tamkar wanda aka zare wa laka. Kukan nata ya tsananta, ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta ya yi shiru, ransa yana tunanin me zai ce mata, don ya san ta riga ta ga abin da yake rubutawa Maryam. Ta ɗago ta dube cikin kuka ta ce, na kasance mara dace a cikin duniyar nan don na haɗu da son maso wani wanda ake kira ƙoshin wahala. Tun da nake a duniya bayan mahaifina bani da abun so kamar ka Imran, sai dai an yi rashin sa'a kai kuma son ka yana ga wata. Duk wata hanya da nake tunanin za ta saka ka so ni, ka manta da kowa, na bi, amma sai dai bani da sa'a a kanka. Na lura kana son zama da ni ne don kurum ka faranta wa wasu jama'a, ba wai don kanka ba. Na yarda da san Maryam ne yake mantar da kai komai, don haka don girman Allah ka ba wa ranka abin da yake so. Yake mantar da kai komai. Na yi maka alƙawarin zan bi duk hanyar da zan bi ka auri Maryam. Muddin ka yi alƙawarin za ka rabu da ni ko na sami hutu a rayuwata. Kukan da ya tsananta ya hana ta kaiwa ƙarshen zancenta. Ya kwantar da kansa bisa cinyarta, ya san har ga Allah yana son Maryam, amma kuma ba zai iya rayuwa ba Sarayya ba. Ya san wannan hukunci da ɗaukar masa mai tsauri ne, ba zai iya bin sa ba, zai dai ci gaba da haƙuri har Allah ya mallaka masa Maryam, amma san ba zai iya yarda Sarayya mai son sa ta kyautata masa ta kubuce masa ba. Ya ɗago ya dube ta saboda yadda kukan nata ya tsananta, ya yi ƙoƙarin jawo ta ya manna ƙirjinsa, kukanta na ci gaba da dukan zuciyarsa. Daidai ya dai daure kawai ya cije ya buɗe baki cikin wani irin yanayi tamkar zai yi kuka. Kullum ina gaya miki Sarayya, wallahi ina son ki. Kada ki yi tsammanin son ki da nake yi wa Maryam ɗaya ne, kuma kada ki sa a ranki cewar son da nake ma Maryam ya fi naki. Son ki shi ma wata halitta ce da Allah ya halitta a jinina. Kada ki kuma tunanin kina son maso wani, ba haka ba ne. Ni kaina zan yi farin ciki idan na wayi gari na ga kin samu natsuwa, kin kwantar da hankalinki. Ni Imran ina son ki. Son ki bai shafi son da nake yi wa Maryam ba. Ina son ki ɗauka wata ishara ce ta sauka a kaina, kuma wallahi tausayin Maryam shine abin da ya fi tsaya min a rai. Ko ke idan kika ji labarin Maryam za ki tausaya mata, za ki yi sha'awar na aure ta na ci gaba da kula da. Ta yi saurin ƙwacewa daga ƙirjinsa tana girgiza kai game da faɗin, no Imran, no, no, it is impossible. Ina son ka, ba zan taɓa iya yarda ka haɗa ni da wata ba. Muddin ina raye ba zan yarda ka auri Maryam ba, sai dai in da ka rabu da ni. Ta yi saurin faɗawa kan gado ta ci gaba da kukanta yadda ta ga dama.
Surayya, kukan daɗi kike yi, Maryam ta fi ki damuwa, kin yi sa'a, ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba, ya ayyana a ransa. A haka isa gadon ya ƙara jawo ta jikinsa, idan tana kuka ƙirjinsa ta farfasa yake, sai ya ɗora ta bisa zuciyarsa yake jin sanyi, ba ya son ya ga tana kuka, baya son ya ga ya sa ta a cikin damuwa. Kukanta za ta gane ta daina kukan, don kukan nata yana azabtar da shi. Da za ta fahimci haka da ba za ta ƙara yi ba saboda son da take masa. In dai har yadda take faɗa, to tabbas ba za ta yi kuka don ta ɓata masa rai ba. Ya tura hannunsa guda ɗaya cikin kanta ya ci gaba da murza gashin kanta, hakan ma yana ɗan rage masa damuwar da ke ransa. Zai iya cire son Maryam daga ran shi da ya yi, don ya fi kowa sanin irin son da Surayya ke yi masa. Ya san zai fi kowa jin zafi idan aka ce yau shi ya raba musu nashi son da wata ya je ya kai wurinta. Kusan a haka suka kwana, kowa ran shi yana tafarfasa. Imran ya fi kowa shiga ruɗani, zuciyarsa tana ci gaba da azazzalarsa yayin da kansa ke masa wani irin azababben ciwo. Babu abin da yake so illa hutu, amma ya san hakan ba zai samu a gare shi ba. Abinci ma dole ya tura don kada hankalin Surayya ya ƙara tashi. Ya hau a yau ta fi bashi tausayi don ta yi ƙoƙarin kyautata masa, tana so ta saba da yadda yake, amma ranta ya ƙi ɗauka. Don haka sai ga kaga ta koma gefe ta zauna ta yi tagumi kusan yinin haka a haka ta wuni a yau. Ya lura da yadda take son komawa mai yawan damuwa, babu abin da ya tsana irin taguminta. A wannan karon ya fi ganin cewar shi ke da laifi. Laifinsa ne neman turawa 'yar mutane ga tashin hankali irin wannan, shi ne yake ƙoƙarin zama sila. To yaya zai yi ne wai? Da me zai ji? Wace ce ta dace ya fi tausayawa ne cikin waɗannan kyawawan mata? Yadda ta wuni cikin ɓacin rai shi ma haka ya wuni. Na san ma har ya fi nata saboda shi ɗin namiji ne. Don shi ba da azababben ciwon kan da ke addabarsa har da ma yawan faɗuwar gaba. Ga wani irin yanayi da yake ji, duk daga alamun hawan jini yake neman tabbata a kan shi, amma ya ƙi shan maganin balle ya je asibiti. Gani yake babu abun da ƙwaya za ta iya masa. Abu biyu ne yake buƙata a yanzu: ya auri Maryam sai kuma ya samu kwanciyar hankalin matarsa. Abubuwan da yake hange masu masifar wuya ne a gare shi. Ta gani gare ka, to gani gare ka Allah. Abun da yake iya faɗi kenan a cikin ransa.
Kai, to fa masu saurare, Sadiq da ya manta inda ya kwana. To ai kenan. Bari in ɗan koma baya in ma na manta. Yadda ta wuni cikin ɓacin rai shi ma haka ya wuni. Nasa ma har ya fi nata, don shi banda azababben ciwon kan da ke addabarsa har da ma faɗuwar gaba da yake fama da ita. Ga wani jiri yana yi, duk daga alamun hawan jini yake neman tabbata a kan shi, amma ya ƙi shan magani balle ya je asibiti. Gani yake babu abun da ƙwaya za ta iya masa a jikinsa saboda yanayinsa. Abu biyu ne yake buƙata a yanzu: ya auri Maryam sai kuma ya sami kwanciyar hankalin matarsa. Abubuwan da yake hange masu masifar wuya ne a gare shi. To gani gare ka Allah, abun da yake iya faɗi kenan a cikin ransa. Kallon wani Indian film take yi ko wai ta samu sauƙi cikin ranta, amma babu abun da ya ragu daga cikin tunaninta. Lokuta da dama takan manta da kallon ma ta tafi duniyar tunani. Kewa ta fi komai damunta. Mai gidanta ne kawai yanzu take gani ta ji sanyi a cikin ranta, shine bai yi ƙoƙarin rabuwa da ita ba. Ko don shi ma bai san halin da take ciki ba ne oho, ta ayyana a ranta. Tana nan zaune ta ji ƙarar ƙofar gidan, dobel kenan, tana ƙara mamaki. Ya cika ta iya tunani, ta rasa to waye yau ya zo neman ta. Ranta ya fi bata Imran ne, hakan na nuna mata iyayen shi sun yadda ya aure ta kenan. Farin ciki ya cika ta ƙwarai da gaske, ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar.
Doguwar riga ce a jikinta, sai ɗan baƙin hijabi mai tsayawa iyakacin wuyan mutum. Cikin zumuɗi ta buɗe ƙofar, mamaki ya cika ta yayin da ta ga wanda yake tsaye. Ta ƙara murje idanuwanta, gani take yi don ƙarya yake mata idanta. Shi ɗin dai ta kuma gani. Cikin kiɗima ta ce, "Robert ne ko kuwa mafarki nake yi?" Yi murmushi game da faɗin, "Na gode Allah da ya saka na tarar da ke cikin ƙoshin lafiya da ke kwanciyar hankali, Maryam." Bakinta ya ƙi rufuwa don murna, ta ce, "Shigo mana, Robert." Tofa, Robert kuma ya dawo? Bai yi gardama ba ya shiga yana kallon ɗakin nata, ya kai kujera ya zauna. Ta dube shi sosai ta ce, "Robert, ashe kana duniyan nan, waye ya gaya maka ina nan?" Eh, Robert. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Na fi so ki kirawo ni da Ahmadu. Maryam, na rabu da wannan suna tun shekara kusan 2." Daɗi ya kama ta, ta ce, "Na gode wa Allah da ya sa kana daga cikin masu rabo, Ahmad. Ba ni labari mana." Au, Rob A Ahmad. Ina son jin yadda aka yi kasan ina nan. Ina son kuma sanin labarin ɗan uwana. Ko baka haɗu da shi ba ne? Ahmad ya yi shiru yana tunani sannan ya ce, "Na yi baƙin ciki da jin abin da ya same ku, Maryam. Na game rashin iyaye Allah, na game da rashin iyaye, Allah ya sa aljanna ce makomarsu." Idan ta ya ciko da ƙwalla, "Waye ya sanar da kai mutuwar su mom?" Ahmad ya koma ya jingina da kujera ya ce, "Na samu labarin nan a bakin Ibrahim." "Ina ka gan shi? Yana ina yanzu?" Ta katse shi cikin sauri tana tambayarsa. "Kwantar da hankalinki, Maryam, zan sanar da ke inda ɗan uwanki yake yanzu kuwa. Sai dai ina so ki gafarta masa abun da ya miki don ya yi kuka tamkar ransa zai fita. Ya yi da na sani a bisa tafiyar da ya yi ba tare da ke ba, kuma Allah ne ya yi ba za mu haɗu da shi ba sai a wannan shekarar da tuni na san ya dawo gida. A can Madina muka haɗu da shi. Na je wani bincike a Jami'atul Madina. Kin san tun bayan da muka rabu da ke na ji na kwaɗaitu da addinin ki. Tsarin yadda addinin yake ya fi kuma fisgar hankali na, don haka tun daga lokacin na hau binciken littattafan manyan malamai, na tarar da bayanai da dama waɗanda suka ƙara sa ni son shiga musulunci. Jamila, wacce muka haɗu da ita a can garin bincike na, ta ƙara taimaka min wajen ganar da ni menene musulunci. Babanta Abdullahi ibn Mahmud shine ya musuluntar da ni. Tun daga sannan nake ta bincike akan addinin Islama don ƙara neman kusanci ga Allah da neman yardar shi. Jamila, to meye gurbinki? Jamila ta maye min gurbinki da na rasa, amma tana sane da labarinki. Jamila tana son ganinki. Bayan mun yi aure ne wata rana mun kai ziyara can Jami'atul Madina, na haɗu da ɗan uwanki Ibrahim, ya sanar da ni ya zo bauta ne garin Saudiya, watansa ɗaya a Saudiya ya taho nan gaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke na fara tambayar shi sai na ga idonsa ya ciko da ƙwalla. Na matsa masa akan ya sanar da ni wani labari game da ke, sai ya sanar da ni cewa kusan shekaran ku 3 kenan bai da labarin ki. Na ce masa akan me bai da labarin ki, akan me haka ta faru? Shine ya sanar da ni abun da ya faru baki ɗaya, yadda ya tafi har ya bar ƙasan. Ya kafa min hujja da cewar saboda ya san Ismail zai riƙe ki tamkar shi, shi yasa bai tafi da ke ba. Na yarda da bayaninsa, amma sai na ce to me yasa baya neman ki ko ta waya ko kuma ta email? Sai ya ce ya sha gwada email ɗinki sai ya ga babu shi, lambar ki kuwa tuni ya manta da ita, dan a nan Najeriya ya manta da wayarsa. Duk da haka na nuna masa bai kyauta ba da bai neme ki ba. Sai ya sanar da ni cewar shi ma sam ya sanar da ni cewar shi sam baya da buƙatar zuwa Najeriya. Don haka na ce masa dole ya shirya don mu ga halin da kike ciki. Shine ya shirya zai taho, na biyo shi. Mun shiga cikin tashin hankali a yayin da muka dira a garin ku aka ce rabon da suka ganki kusan shekara 3 kenan. Mun shiga tashin hankali sosai da muka neme ki duk faɗin garin muka rasa. Daga ƙarshe dai muka hau bincikenki game da yin addu'ar Allah ya bayyana mana ke a duk inda kike. Kusan satin mu 3 kenan, ƙarshe dai har Legas sai da muka je. Da Allah ya so mu da rahama sai ya tuna wa Ibrahim wannan gidan naku na Abuja, wanda ya ce ya kwata-kwata watan ku 3 lokacin da daɗi ɗinki ya zo ya wani semina a nan Abuja ya sayi gidan. Tun daga sannan ba a ƙara tunawa da gidan ba.
Yana rufe, ya ce mu zo mu gani ko za a dace, sai gashi cikin ikon Allah kuma kina ciki. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce don haka ina neman gafarar abokina, ki yafe masa don Allah Maryam. Motsin da ta jiyo ne ya ba ta damar ɗaga kai ta kalle shi, yana sanye da farar shadda. Ɗinkin tazarce da hular dara a kansa, ya yi ƙiba amma ba can ba, sai dai ya yi ɗan duhu kaɗan saboda yanayin tunani. Kai tsaye nufo kujerar da take zaune, ta yi saurin miƙewa tana kuka game da faɗin, kada ka zo kusa da ni, na tsane ka, kai ba ɗan uwana ba ne, tun da baka so na, ni ma ba na son ka har abada Khalil, ka fitar daga gidan nan, kada kuma ka kuma cewa ka san ni, ni ba ɗayar uwanka ba ne, ka fita, ba na son ganin ka. Idan dai kai ɗan uwana ne, da baka guje ni ba, da baka yi sanadiyar jefa ni a cikin halaka ba, guduna da kai ya sa har karuwanci sai da na kash kash Maryam, kash Maryam, me yasa zaki faɗi haka? To saboda haka zan dakata a nan gurin, saboda abin da Maryam ta faɗa kamar yadda ya kasance. Tunda na yi muku alƙawarin zan kawo muku sirrin Yasin, to ma abota sauraron littafin nan, zan kawo muku sirrin Yasin kamar yadda na sanar da ku cewa zan ba ku sirrin suratul Yasin. Falalarta gaba ɗaya na muku alƙawari zan ba ku, amma kamun nan mu tafi cikin littafi na tara ɗin, a ciki sai na ba ku falalar Yasin ko ya kuka gani? To hakan da ya kamata a yi, mu tafi cikin littafi na tara sai na ba ku falalar Yasin a ciki, tare kuma da jaddada muku cewar bayan Yasin ɗin ma akwai abubuwa da zan baku gaskiya ni har ban ma san adadin su ba, tare da kuma yi muku albishir da cewa ina matsalolin ku da kuke magana a kai. To na tabbatar muku, na tabbata kun yarda da maganan da daman Allah maji roƙon bawarsa ne. Tabbas Allah ya amshi addu'ar ku na cewar hanya mafi sauƙi kuma hanyoyi da za ku samu waraka kuma da inganta rayuwanku na asalin cibiyar Islamic Chemist, wanda kaya ne, magunguna ne wanda babu algus a ciki, magunguna ne wanda na gargajiya na addinin musulunci wanda masana addini suka yi zama a kai kuma suka tantance muku maganin, kuma suka amfani da hadisai da dama wurin zaƙulo itatuwa tare da sirrika wanda za a haɗa, kama daga mayukan shafawa, su sabulan wanka, su kawai duka dai all, duk abin da kike tunani. Ina masu ciwon sanyi, ina masu ciwon matsalar gashi, ina masu matsalar fatan suna wani kala, ina masu duk wani matsala da kika sani ɗiya mace tana fama da shi, babu abun da ya fi infection ko sunan shi kuke cewa ko ya ne ciwon sanyi, to ni dai kawai dai babu abun da ya fi wannan gaskiya. To wannan matsalar da yardan Allah insha Allahu, to ku share hawayenku, ku share hawayenku, ina mai tabbatar muku da cewa ku share hawayenku. Dakta Malam Abbas Kano shi ya tabbatar min da na sanar da ku hakan. Na tabbatar da kun san cewa na ba da addu'o'i a cikin littafin ɗan Adam a ƙarshe, kuma har na ba da lambar waya a ƙarshe, na ce layin su ku neme su don gabatar da wannan matsalar. To albishirinku, su ɗin su suka sake nema na, suka tabbatar min da cewa abin da na yi ya musu daɗi. Saboda haka duk abin da kuka sani kuke da buƙata, ko da wanda na faɗa ko da wanda ban faɗa ba, amma don Allah ki tabbatar da kina da buƙata, kuma ki san cewa buƙatar ki wacce da yardan Allah za ta iya biya ne ta wurin mu, ba ma fatan dai buƙatar ki ta zo mu gagara biya miki. A bisa wannan nake ce miki zan gabatar muku da duk wasu abubuwa wanda suke haɗawa da waɗanda idan kuna da buƙata wanda ko da ba su faɗa ba, ku yi bayani, a yi musu bayani, ko kuma haɗa ku da su kai tsaye ku musu bayani, wanda suna da cibiyoyi a wasu wuraren wanda gaskiya ba su sanar da ni ba first. Su dai iya yanzu abin da na sani reshen su Kano ne, kuma Kano dai kun sani matattara ne na abubuwa Wanda suka kunsa ba abin da suka rasa. Kun san dai Kano, in aka ce Kano an gama. To a bisa wannan nake ce muku wannan daga Kano yake. Saboda haka sun dai bani wannan saƙo na sanar da ku. Kuma dai akwai magunguna da aka turo mini sunannakinsu na kalla da yawa waɗanda za a bani yadda zan yi in gabatar muku da su. Saboda haka alal haƙiƙa nake tabbatar muku da cewa ni karan kaina na yadda da wannan wuri nasu, tare da kuma addu'o'i da suka ba da a wancan littafi nasu da na taɓa ɗauka daga cikin littattafan da suke wallafawa domin inganta, ko in ce domin ceto al'umma daga cikin halin ƙaƙani-ƙaye da muke fama da shi a ƙasan nan. Wato abin da ke faruwa shine yanzu rayuwa ta kasance idan har aka ce wai kana da damuwa, idan baka da kuɗi to matsalar ka ba za ta kau ba. Abin da nake nufi shine yanzu gaskiya har ga Allah matsala na farko da ya fi kashe ma mata aure, matsala ta farko shine, duk da yanzu kai ya waye, amma matsala ta farko shine idan ba a samu lalurar jinnu ba, a samu lalurar matsala ta komin tsaftarki, za a iya samun al'aurar mace tana fama da wasu matsaloli kamar abin da ya shafi ƙaiƙayi ko kuma fitan farin ruwa ko kuma duk ba waɗannan, amma sai a samu ɗaukewar sha'awa, wato gushewar sha'awa a tare da ita, ko kuma ɗaukewar ni'ima ɗin gaba ɗaya. Sai ka gani tsakaninta da mai gidanta babu zaman lafiya. A ƙarshe sai ce zan ƙaro mata, ko da bai ce wani ma ba zai ma ce mata zan ƙaro mata ba, sai dai kawai ta ji yana shirin aure. Kuma idan ya ƙaro matar a ƙarshe, idan har tana riƙe da wasu sirrika wanda ko kuma dama halitta ce ta Ubangiji, wallahi wallahi azum wata tafi wata. Duk abin da kika sani a duniya, ke wata yadda sai kin yi magani ke yi ƙoƙarin kwatankwacin ta, ita ko bata sha komai ba, ni'iman da Allah ya mata ya fi naki. Idan kika duba yanayin ƙibanki da ƙiban wata daban, idan kika duba yanayin tsarinki da tsarin wata daban, wata ko bata shafa mai ba fatanta fresh, wata sai ta shafa mai fatan ta yi fresh, wata kuma karan kanta. To yawa albishirinku kuma mata, before nan ma akwai abun da ba ku fahimta ba a wurin shafe-shafen da kuke, ko ba ku san cewar duk wani mai da zaki shafa ba tsadan mai shi ke amsan fatar jikinki ba. Ina mamakin mata da yawa duk za su kasance wai ba gwada mai suke, shin man nan ya amshi fatan jikina ko kuma bai amsa ba. A'a, wai suna bin tsadan mai ko kuma su ga wance tana amfani da shi. To albishirinki yar uwa, mai gwadawa ake. Duk kayan rayuwa da kike kallo gwada ake yi, tamkar sutura ne, in wannan ya miki ba dole ba ne ma wancan. Saboda haka skin ɗinki da kike kallo ɗin nan ya sha bamban da na ƴar uwanki. Idan fatan ku kamar yadda ki ga jini fa da yake gudu a cikin jikinmu daban-daban ne, ballantana fata. Akwai abun da zai ma fatan ki fita clean, akwai abun da idan kika saka a fatan ki sai dai ki samu matsala, ba zai miki abun da kike so din ba. To haka nan mai yake. A shawarce shine in zaki amfani da mai kowane iri ne, to ki tabbatar da kina gwada mai. Man nan ya karɓi fata na, in ina shafa shi fata na tana taushi, tana yin yadda nake so, komai ina buƙata. Ba na riƙe ta saboda tana da tsada ba, tana da ƙamshi, tana da wasu abu. Ba kuma ina nufin ki je ki tinkari mai wanda in kin shafa mutum zai ji eh gashi gashi nan ba. To saboda haka ki shafa mai da yake da ƙamshi, ki amfani da turaruka na shafawa a jiki da sauransu dai. Ga humra dai kala kala wanda ake haɗawa masu abun nan wanda gaskiya sai a hankali. To wannan kenan, wannan shawari ne daga Sadiq. To kamar yadda na sanar da ku da Allah, yanzu a cikin littafi na tara wanda yanzu a tare da ka suke, wanda zan yi muku, zan gabatar muku da abin da na gaya muku na sirrin Yasin. Yasin dai ita zuciyar Alkur'ani mai girma ce wanda kun sani. A bisa wannan nake ce muku yanzu za mu aje wannan ɗin a nan, za mu taƙaice bayanin sai mu yi a gaba, wanda ko da ban gabatar muku da bayanin wancan maganin a cikin wannan littafin ba, amma ku zanna da shirin ku. Waɗanda suka ji kamun su ji bayanin za su iya nema na, ni kuma zan sada su da wanda yake wannan abun. Idan kuma suna kusa da inda nake, in za a kawo musu nema su zo su saya duk abin da kike da buƙata makamancin haka.
Sannan ku kuma wanda kuka tuturo saƙonni na matsalolinku, ina mai sunkuyar da kai, ina mai baku haƙuri a bisa yanayin da na fito muku. Sadiq namiji, ina faranta ma wasu, ina bakanta ma wasu. Tabbas dama ba zan iya faranta ma kowa ba, kuma ba zan iya bakanta ma kowa ba. Ko me na yi, ko me na zama, zan iya kasancewa akwai waɗanda nake faranta ma, akwai waɗanda nake bakanta ma. Amma kusan cewa rayuwa harka da al'umma na sanin shi haƙuri, kuma su ɗin ma al'umman sai dai su yi haƙuri da mu. Saboda haka idan kika ji na faɗa miki magana, ni na faɗa miki, ban faɗa miki dan ki riƙe ba ko kuma dan in riƙe ki ba. Abin da na tsana a rayuwata shine cin amana. Abu na farko. Bayan nan, duk wani surutun da kuke ji nake yi game da ko matan aure kasa kira ni da sauransu, ni karan kaina ne na san abin da yake faruwa da ni. Ina da mugun shakuwa da mutum, ina iya sake jiki da mutum kowaye, ina iya faɗa masa duk abin da fita a bakina. Wanda koda da mahaifiyata nake magana, idan kina musu ki je ki samu mamana. Tsakanina da mahaifiyata babu ɓoye-ɓoye, ina zuwa in tunkari mahaifiyana da kowane irin magana. A cikin ƴan uwana yayi ina nufin yafin doni na kowa, ina kallon maganan da na ga dama. Ina da magana kamar yadda kike jin bakina, bakina haka yake. Ko da yaushe idan dan faɗi magana, ina faɗan ciwon da yake cikin cikina. Idan abu ya same ni ina faɗa, bana ɓoye shi. Sannan in alkhairi aka min ina faɗa, duniya tana sani. Idan abu nake yi ina nuna ma duniya ina yin abu kaza. Ko me nake yi bana iya ɓoye shi, ina yin abuna duniya ta sani. Wanda ko ke in kin fassara ni za ki san cewa babu, na fi son komai nawa yana buɗe. Sai dai sirrika wanda ciki dama dole akwai abun da za ka ɓoye. Amma ki san cewa haka nan Allah yi ni, bana da wani zurfin ciki wanda abu zai dame ni na gagara fitarwa na faɗa. Shi yasa wasu za su dinga ƙorafi cewa to ya fiye surutu. Ina yin surutu a cikin novel dan raha ne. Kuma in kin ji na furta magana ina yi da wata. Kuma ni karan kaina na shigo cikin karanta novel saboda ku. Bana da sha'awa. Ina da sha'awar na karanta na ji daɗinsa don ni kaɗai. Ni kuma damuwa na al'ummata. Kamar yadda na sanar da ku, ni damuwa na mutane. Har gobe ina kan bakana na damuwa na mutane. Ko yanzu da kuke kallo nake tallan group mu da masoyan mu waye mutuwa dawo. Abin da na fahimta a rayuwar nan, idan baka da shi ba mai ɗauka ya baka, sai in kayi abin da zai baka. Wannan shine ma yasa na ƙirƙiri group ɗin, ba komai ba, saboda na san ko babu komai gaba zan amfana. Shi yasa yanzu misali wanda suke mana Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Kalilan ne sukan iya riƙe mu, sukan iya ce yau wane yana da damuwa, ba sai ya ce yana da damuwa ba ma, akan iya bashi wani abu ce biya bukatarsa. To kin gani. Amma ba haka ba, ba komai ba. Yanzu kamar kwanaki na je Kano, wata shahararriyar marubuciya tana fa kwance a gadon asibiti. Ta fa shahara, ta rubuta littafi ya fi guda 20 wanda sun amfani al'umma, amma wai ana sanar da cewa tana fa kwance a gadon asibiti, abinda za a mata jinya babu. Fi sabilillahi yanzu wannan ta yaya ta shahara, iya shahara. Ba zan kama muku sunanta ba saboda wani dalili. Har a gidan rediyo an sanar, mutane suke Kano sun san da haka, wasu. Amma na san da yawa waɗanda suke bibiyar littattafai sun san da wannan labarin, wance ba ta da lafiya, ba zan kama muku sunanta ba. Tana kwance a gadon asibiti, ana neman wasu kuɗi. Mutum ɗaya fa ya kai ya iya ɗaukan nauyin ta mata wannan jinya. Amma saboda yanayin rayuwa, idan aka ce a yau baka da shi, abu ya same ka, to kun sani ba sai an faɗa ba. Saboda haka ba ina nufin wai ko wasu ba sa yi ba, a'a. Shi yasa wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa dole ne mutum ya tashi ya nema. Sannan kuma in ka tashi zaka nema, abin da ya kamata ka fara yi a cikin harkanka, duk harka da za ka yi a duniya, shine ka tsarkake shi, ya kasance ka killace dukiyanka inda haram ba za ta shiga ba da saninka. Ka kasance mai neman halak. Kuma bayan in kana nema, ka kasance mai sanya masa albarka. Sannan ko yaya ya zo, ko me ya zo, kasance mai nunawa Allah ya masa albarka, Allah zai masa albarka ɗin. Sannan iyaye mata, kusan cewar ‘ya'yanku kamar yadda haƙƙin tarbiyyan su yake wuyanku, kuke ba su kuma kuke iya bakin ƙoƙarinku, To haka nan ku zage damtse wurin ku kalla yaro tun yana ƙarami, kamun ya san waye shi, ya fara sanin menene alƙiblansa. Abin nufi shine makaranta, karatun dai ya tinƙara. Saboda gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ba zan ɓoye muku wannan magana ba, ya kasance abu ne wanda zan fito in faɗa muku, wanda ya cutar da dubban al'umma a ƙasar nan, wanda har a yanzu wai kuma hakan yana tasiri. Mata da yawa waɗanda suna gidan mazajensu akwai matsala na rashin karatu, wanda a yanzu abun yana musu ciwo, amma kuma lokaci bai kure musu ba, za su iya tafiya su nemo ilimi. Amma abun baƙin ciki, saboda sun samu mazaje jahilai sun hana su su yi karatu, wanda wasu ma sukan iya kawo wannan ƙorafin, yaya za mu yi? A ƙarshe, ba na fatan hakan ya faru, zan ba ku wannan labarin abun mamaki, abun baƙin ciki. Ni ba na da yadda zan yi, kuma ban san wanda zan je in tunkara da wannan maganan ba. Akwai wata baiwar Allah da ta karɓi musulunci, ta yi aure, ba ta abin da ta sani game da addini, kuma ta karɓi musulunci. Tabbas a karkara take, ta karɓi musulunci, iya abin da aka gaya mata an yi aka mata aure, sai aka rabu da ita. Ta zo ta fara jin littattafai, tana jin littattafai, tana jin yadda ake addini da sauransu, gashi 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 gashi. To bata sanya za ta yi ta gabatar da abubuwa da dama ba. A ƙarshe ta nemi shawara na, na zo dai gaskiya to ban san ma ina zan tinkara da wannan maganan ba, saboda tana nesa da ni, tsakanin inda take da ni yayi nisa, kuma baran na tura ta ga asalin wurin manya na gari, tunda duk iyayenta da wasu ƴan uwanta ba musulmai ba ne. Na tura ta ga masarautan garin, wato wurin mai unguwansu, tunda karkara suke sosai. Abin da ya fara ce mata, eh, ta yi makaranta, gashi gashi, in za ta yi makarantar, amma zai kira mijin ya ji ya abun zai kasance. Yana kiran mijin, da mijin ya je, bayan ya dawo, yana zuwa sai ya sake ta. Subhanallahi. To ya sake ta, ina za ta shiga? Ya dawo ya sake ta, wato ba za ta iya bar zama a yadda yake ba sai ta ma kai karansa. Kun ga hali na jahilci. Yana sakinta ta wannan dalilin fa ya sake ta. Yana sakinta, ya aka yi ne ta sake kira na, na zo na ɗauke wayan, don na yi katari na ɗauki wayan ta, tana ɗauka ta ce min wancan ne, zan ban ma gane ta ba. Sai to kaji kaji yadda rayuwa ya kasance. Kuma sannan iyayenta ko wani ɗan uwanta sun ce kar ta zo, kowa ya ce kar ta zo masa gida in dai ba za ta koma wancan matsayin da ta bari ba. Idan dai har ba za ta koma wancan matsayin da ta bari ba, kar a zo mata gida, kar ta koma gidansu. Ita kuma ba ta da inda za ta je. Akwai wani gida da ta zo tana zanne a garin, ta bar gidan da wanda ya sake ta, tana zanne. Ita kuma matsalar da take fuskanta a gidan sirri ne, wanda ni ba sai na gaya muku ba, kun san sirri, zama dai a gida da ba naku ba, kuma dole ne za ta fuskanci matsala tun da gida ne, kun gane ai. Take neman shawari na akan haka. To kun ga misali a nan me ya kawo daga maganar neman ilimi. Jahilci ya ƙara, jahilci ya yi tasiri akan ɓangare guda nawa. Shi ɗin ya kasance jahili, banda ya kasance jahili ba yadda za a hakan ya faru. Shi yana tunanin cewa kawai daga mutum ya musulunta, shi yana ikirarin ta musulunta ya aure ta kenan, tunda dai yanzu har za ta ce za ta nemi ilimi, wato ya ci moriyar ganga. Abin da na fassara kenan. Dan yanzu haka ko cewa kuka in kawo muku layin ta ban da shi, saboda ban ajiye layin ta ba da ta kira ni ta ce min aron wayan ta yi. Kuma yanzu haka ba zan iya gane layin ba kamar yadda na san da ku, sai dai in ta ƙara kirana. Ni na gaya ma duniya wannan abu ne wanda na sani jihadi ne, wanda na sani da na kai wani mataki da ko ina ne in dai a Najeriya nan zan iya zuwa, ko kuma zan iya kawo ta in ɗauko ta in kai ta wani guri ko wani gida wanda za ta zanna domin ta nemi ilimi. To amma ban kai wannan mataki ba, kuma bana da hanyar da koda da ƙarfina ne ko da wani abu na wanda zan iya. To wannan kaɗan kenan daga cikin dalilan da ya sa kuke ji a wasu wurare nake tsayawa nake surutu. Wannan su ne suka ingiza ni wurin karanta littattafan Hausa novel, waɗanda da yawa marubuta sun raja'a ne wurin al'adunmu, yanayinmu, manya-manyan wanda suka shahara suke ba da addu'o'i tare da wasu fatawoyi na yadda za a inganta rayuwa. Suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Kin ga daga haka wasu kan iya koyon addini, wasu kan iya ƙarawa, wasu sukan iya aka iya tunatar da su ta wannan ɓangare. To kun ga kenan a sai ya ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa, to akwai matsala. Dole ne a tashi a tsaya. Iyaye tun yara suna yara, ku yi ƙoƙari ku tursasa su su yi makaranta. Ki daina ma yaro baki, kuma ki sani cewar komai nema Allah ke tarawa. Sannan kar ki ce wai bamu da mai bamu, duk da dai in iyaye mata na san matsalolinku da yawa. Na farko, matsalar da zan fara faɗa muku a nan, matsalar da kuke ikirari da ita, wanda sau tari za su rinƙa magana. Maza da yawa ba ma kaman gaskiya, maza yanzu yadda suka zama kaman ma mazan karkara. Dama dama maza na birni wataƙila mace namiji zai iya ko da baya ba mace kulawa, yana ba ta abinci. Yakan iya bar mata abinci a store da sauransu. To ina ga waɗanda kuma suke cefane kullum. Akwai gidaje da dama waɗanda a yanzu haka ragamar gidan gaba ɗaya ya koma hannun mace. In ka ga an yi tuwo, ita ta nema. Ki ga an yi miya, ita ta nema. In ka ga an saya ma yaro riga, ita ta nema. In ka ga an saya ma yarinya riga, ita ta nema. Ita mahaifiyar ita ta tashi ta nema. Saboda ta ayayyafa, sai abin da suka kalata, abin da yan uwanta suka bata, ko kuma abin nan. Shi mai gidan sai in ya samu zai yi, in bai samu ba ba zai yi ba. Wani kan ma ko ya samu a banza zai je lalata, ba zai je kashe a gidansa ba. Abinci kuma kuna kallon ana girkawa, amma wallahi su suke ɗawainiyar gidan. Wasu matan ma sun kai biyu, amma za ku ga su sun ma fi ƙoƙari wurin ɗawainiyar gidan, suna zanne cikin rufin asirin Allah. To kun ga ire-iren waɗannan rayuwa, kun ga haƙƙi ne akan mazaje, amma duka sun sake ma mata. To bayan nan wasu gidajen kuma sukan iya fuskantar mace takan iya fuskantar matsala wanda in rana ne na girkinta, to wasu abubuwa ba za a bata ba, kuma za a bata ta yi ɗin. To ba ta da yadda ta iya, ana mata kora da hali, amma dole ta aihu, dole ta zanna. To duk ire-iren waɗannan matsaloli na ce zan tsaya ina zayyane muku shi, gaskiya suna da yawa, wanda wasu ni ganau ne, wani ba jiyau ba ne, wani kuma an sanar da ni cewar irin waɗannan matsaloli sukan iya haifar da matsala kaza, irin suke kaza. Wallahi ku da kuke rayuwa a alƙarya ba ku san matsalolin da mutanen karkara suke fama da shi ba. Kina ganin mace tana yawo a kaya cikin datti, in kin ganta kina kyamanta, kina kallon ba za ki iya magana da ita ba. Gashi ita ma mace ce kamar ke, wataƙila foundation kaɗan take so ta samu sai ta goge ta murje ta zama cikakkiyar mace ɗin. To tun daga yaransu ƙanana an yi auren yarinya bata taka kara ta karya ba, ba ma matsalan ƙarancin shekaru ba, bata san wace ce ita ba a mace kai. Kuma wannan al'ada idan yarinya ta fara bata san me za ta yi wanda za ta iya gusar da ƙarnin da ke tare da ita ba, ta daina wari, ta daina wasu abubuwa, bata sani ba, bata san me za ta amfani da shi ba. Ga dama dama ko wasu na karkara ɗin nan ma fa wasu sukan iya nemo su miski da sauransu suna amfani da shi. To kin ga wasu ba san wannan ba. To ki faɗa mini, an ɗauki yarinya an kai ta ga matashi, shi iyakacin shi tsakanin shi wai shi yayi aure, yana tunanin auren fa kawai daga an yi aure an fara biyan buƙata. Daga lokacin da aka ce ya kawar da wannan sha'awa da ke tare da ita, shi kenan tsakanin shi da ita babu jituwa, sai duka, sai zagi, sai hantara. Wataƙila ma abincin ya kirki ba ta iya ba, ya je ya sai abinci a waje, ya ji garɗinsa daban da na gidansa, ko da ya kama ba a iya girka za ta ba. Me ya saura? Sai faɗa. Wataƙila ma sun haifi ɗa, wataƙila ma tana cikin na biyu ya gaji da ita da sauransu. To kin ga wannan yana sillar tara zawarawa da yawa, wanda a karkara ko da biranen mu ƙananan yara wanda za ku kalle su suna yawo, in ka ga yarinya ka ce budurwa ce, sai a ce ai bazawara ce, ta yi aure ta fita. Wanda kuma gaskiya har ga Allah irin haka bai faruwa a ga masu kuɗin mu gaskiya. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ya fi faruwa ga talaka, yana faruwa ga masu kuɗi amma jifa jifa. Saboda su sukan iya danne wahalansu, sukan iya danne abun nasu, saboda duk kukan da za su yi babu kukan rashin ci ko rashin sha, sai dai rashin kula nan ma na wasu, kamar wanda dan za a iya samu shi wancan, ita wancan takan iya samu inda a ce za ta iya samu iya rashin kulan ta samu, Iya rashin kulan ne matsalanta, tana samu tana ci tana sha, za ta iya dannewa ta yi haƙuri da shi. Na karkara. Ita kuma saɓanin na birni takan iya rasa wannan ta gagara zama. To kun ga duk ire-iren waɗannan matsala su suke sanyawa wani lokaci kuke jina ina surutu tamkar mara kai. Akwai wasu damuwoyi wanda iyaye mata, wata tana nan da yaranta sun kai uku, wata tana nan da yaranta sun kai huɗu suna gabanta, wata tana nan da yaranta wanda sun dawo suna zanne da ita ba su auri kai. Ba zan iya ce muku gashi gashi ba, wanda ku kun sani ba sai na faɗa muku ba. To kun ga ire-iren waɗannan, sai mu koma kuma kamar maganar da na yi akan matan aure, wanda wani lokaci za ka yi magana mace baka san matar aure ba ce, mijinta na zuwa a lokacin zai season ɗin wayan sai kira ka, wa ke magana? Kana cewa wani, me ya haɗa ka da matata? Me yanzu dan Allah da Nabi me zan fara ji, me ya haɗa da ita? Ina magana ita ne akan littafi? A ina magana ita akan damuwa kaza ne. Me zan ce masa? Zan ce ban san matan aure ba ne da sauransu. Ya zan yi akan haka? Na sani wallahi azim, sai dai ku danne sanin. Kun san cewa wasu ma ba a ɗauki nan ba ma ka kira mu ba, kuma ba kawai littafin suka kara suna ji, mijin ya ce na sake ki, ce gidanku na sake ki. Na sani mu ba mu isa mu hana mu tsaye da kaddarar da Allah ya kaddara, wannan wa'adi ne sai ya zamto ba, amma fa komai yana da sanadi. To na fuskanci irin waɗannan matsaloli wanda na haɗu da mutane da dama ta sanadiyan haka, wanda manyan mutane ne wanda sun haife ni, wanda sun yi jikoki da ni. Kai a ƙarshe wasu suna cewa to idan ina son na tsirar da rayuwa na cikin aminci da jin daɗi, na daina wannan harka. To wani hanya zan bi tunda ina da buƙatar na yi taimako? Wani hanya zan bi? Babu. Waye ne wanda tunda aka fara ya zo ya ce me damuwanku, me kuke so, shin abin da kuke yin yi bincike akai yaya lamarin abun yake? Babu, babu. Saboda haka kuna faɗa kuna zagina, masu zagina akan haka suna zagina a banza ne. Ina da zuciya, ina da fushi, amma duka ina yi ne in an min, kuma an yi mini ma ba wai haka kawai ba. Saboda haka duk wanda ya zauna da ni zai fuskanci cewar ina da fushi, amma nan kuma ba haka kawai nake fushi ba. Kuma za ka fuskanci cewa kowa nawa ne, kuma ina dariya da kowa, kuma kowa zai iya sanin abin da ya shafe ni at once. Ni fushi da kai, kuma kowa zai iya sanin wane yanzu yana cikin fushi da sauransu. Saboda haka waɗannan dalilan su ne suka sanyo abubuwan da kuke ji. Shi yasa nake cewa dan Allah dan annabi, kuka ji nake barar addu'a. Don Allah don annabi, ku tashi ku tsaya ku gyara rayuwarmu. Don Allah dan annabi, kar ku dogara da kowa. A yanzu dan Allah duk yarinyar da ko da a ce before yarinya ta tafi gidan miji, dan Allah ku tabbatar mata ma dogara da kanta face. Sana'ar hannu, ɗinki, saƙa da sauransu wanda kun sani da yawa birjit. Kuma makarantar nan daga yarinya tana karama, idan yanzu zamani ya canza, malamai sun yawaita da su, ilimi ya samu, ta kama karatu tun kamun ta kai abu nan, ta san daɗin karatun, ta san hagun ta san damanta. Kamun ta zama mutum ta san hagun ta san damanta, kamun ya zama mutum ya san hagunta, ya san hagunsa, ya san damansa. Namiji kan ma ba ma maganan shi, macen dai ta san hagun ta san damanta. Daga lokacin da aka ce komai nata gashi gashi nan, ta san komai nata, to shikenan, da yardan Allah an bi ta da addu'a dama, shikenan, babu abun da bata sani ba. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama kamar yadda sanar da ku a littafin da za mu shiga yanzu, littafi na 9 na gudu na ake yi, zan gabatar muku da shi sirrin yasin ɗin kamar yadda sanar da ku. Saboda haka daga Abubakar Sadiq namiji kuka ji wannan saƙo ko, to na gode shi kun ji ni a littafi na 9 ɗin dan gabatar muku da sauran labarin, sai in ci gaba da daga inda na tsaya.